Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Dole sai mun datse ruwan dam ɗin da muka ba wa Najeriya ta ajiye injin wutar lantarkinta, domin kuwa mu ma amfani za mu yi da ruwan domin mu kawo wa ƙasarmu ci gaba, domin ta samu wutar lantarki ba tare da ta dogara da Najeriya ba. Babbar magana. Zazzafan saƙo zuwa ga mutanen Nijar, kamar yadda a yanzu haka Nijar za ta datse ruwan dam ɗin da take ba wa Najeriya, inda take son mata wutar lantarki, kamar yadda a yanzu haka ita ma Nijar ta bayyana cewa dogara za ta yi da kanta, domin ita ma a yanzu haka wutar lantarki za ta kawo wa ƙasarta. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu a dangane da datse ruwan dam ɗin da Nijar za ta yi wa Najeriya. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, ana wata sai ga wata. Nijar za ta datse ruwan dam ɗin da ta ba wa Najeriya ta ajiye wutar lantarki, domin kuwa a yanzu haka sanadiyyar ƙasar Nijar Najeriya take samun wutar lantarki, domin kuwa ita ce ta taimaka mata da wani babban teku ta ajiye injin wutar lantarkin. Kamar yadda a yanzu haka kuma Nijar ta buƙaci gurin za ta yi amfani da kayanta, domin kuwa za ta kafa kanta domin ta ringa bawa kanta da kanta wutar lantarki, ba sai ta dogara da wata ƙasar ba. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da wannan ƙudurin da ƙasar Nijar ta kawo, inda a yanzu haka kuma ƙasar Nijar ta bayyana cewa babu gudu babu ja da baya, sai sun kawo wa kansu wutar lantarki, ba su yarda Najeriya ta ringa ba su ba. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To mai sauraro, ga cikakken bidiyon, ka saurara ka ji yadda rahoton ya kasance.
Albishirinku 'yan uwa 'yan Nijar, yau na zo da labari mai daɗi, labari mai daɗi, mai daɗin ji a kunne, mai daɗin ji har ga jikinka. Magana barrage Kandaji na kawo muku, 'yan uwa 'yan Nijar 'yan gwagwarmaya. Barrage Kandaji dai ana nan ana aiki kamar yadda kuke ga wannan hoto na gabana, barrage Kandaji kenan wanda ana nan ana cin ƙarhin aikin. Shi dai barrage Kandaji da kuka shi ana ta zancen ana son a samu barrage Kandaji. Wasu ba su san ba menene amfanin baraji da Kandaji. Shi wannan baraji babba ne wanda aka yi shi tun lokacin independent ake ma Nijar galgalace da ruwa. Tun lokacin independent ake ma Nijar galgalace da ruwa. Dalilin wannan baraji Kandaji a samar da shi a ƙasar Nijar, an ma shugabanni da dama juyin mulki, an tagayyara wasu shugabanni, an tagayyara wasu masu ilimi saboda wannan baraji Kandaji. Shi dai baraji da Kandaji baraji ne wanda zai samar da wutar lantarki isassa, wadda Nijar tana da za ta samu wutar lantarki isassa wanda har tana iya saida ma makwabtanta. Baya da haka, kun san menene amfanin wadatar wutar lantarki? Wutar lantarki, amfanin wadatar shi shine kamfaninnika za su zo su dasa a cikin ƙasa da take da wutar lantarki isassa. To, kan mu kai ku nesa, insha Allahu nan da kaɗan za mu dawo mu yi muku bayani akan barrage Kandaji, dalilin da yasa aka yi ma wasu shugabanni juyin mulki, dalilin da yasa Nigeria da kanta take tsoma bakinta akan harkar Nijar dan Nijar kar ta samu wannan madatsar wutar lantarki tata ta kanta. Insha Allahu cikin shiri na na gaba zan kawo muku cikakken labari.
Sanarwar da sojin jamhuriyar Nijar suka bayar ta yanke hulɗar ƙawancen soji da ƙasar Amurka shine babban mataki da gwamnatin sojan ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani ta ɗauka a baya-bayan nan, wanda masana ke ganin zai yi tasiri sosai.
Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta sanar da yanke duk wata hulɗa da ta danganci haɗin kai ta fannin soja da Amurka nan take, kamar yadda kakakin gwamnatin Kanar Abdulrahman Amadu ya bayyana a ƙarshen makon jiya. Sojojin sun ce sun yanke hulɗa da Amurka ne saboda yadda a ce wasu Amurka take take 'yancin mutanen Nijar na zaɓar ƙasashen da za su yi ƙawance da su. Sannan ya ce dakarun Amurka suna zaune ne a ƙasar ma ba bisa ƙa'ida ba. Lamarin na faruwa ne kwanaki kaɗan bayan wata tawagar jami'an gwamnatin Amurka ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar sakataren harkokin waje a nahiyar Afirka, Molly Phee, ta je Nijar don ganawa da shugaban mulkin soji, amma hakan ya gagara. Idan ba a manta ba, a shekarar 2012 ne Amurka ta kulle yarjejeniyar haɗin gwiwa ta soji da jamhuriyar Nijar, inda kuma ta jibge dakaru kusan 1,000 a wani sansani da ke Agadas, wanda aka kiyasta cewa ya lashe kusan dala miliyan 100 wurin samar da shi. Sojojin na Nijar sun sanar da yanke alaƙar soji da Amurka ne watanni kaɗan bayan sojojin Faransa 1,500 sun kammala ficewa daga Nijar. Gwamnatin sojin ta Nijar, wadda ta kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum a watan Yulin bara, ta yi ta kai ruwa rana da Faransa, wato ƙasar da ta yi mata mulkin mallaka, wadda ta yi matuƙar adawa da juyin mulkin, lamarin da har ya kai ga korar jakadanta daga Nijar ɗin. Kazalika bayan Faransa, sojojin Nijar ɗin sun soke yarjejeniyoyi biyu kan harkokin tsaro da ƙasar ta kulla da tarayyar Turai. A ɗayan ɓangaren kuma, a watan Disamban bara ne sojojin suka kulla yarjejeniya da Rasha, wadda ba ta jituwa da Amurka. Haka kuma sojojin Nijar ɗin sun haɗa kai da makwabtansu, wato Mali da Burkina Faso, inda can ma sojoji ne suke mulki, domin samar wa kansu tsaro da bunƙasa tattalin arziki. Wani ɗan jarida mazaunin Yamai, Malam Zakara Adamu, ya shaida wa TRT Afirka Hausa cewa mutanen ƙasar da dama sun yi farin ciki da wannan mataki da sojojin suka ɗauka, musamman ganin cewa tun bayan ficewar Faransa daga Nijar, ƙasa ta gaba da 'yan ƙasar suke ganin ya kamata a tasa ta ita ce Amurka. Wani masani kan harkokin siyasa da harkokin ƙasa da ƙasa a Nijar, Malam Salisu Sa'adu, ya shaida mana cewa a fahimtarsa sojojin suna gujewa sabon salon mulkin mallaka ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan jawabin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar babban burinsu shine su dogara da kansu ba tare da sun dogara da ƙasar Najeriya ba, domin kuwa ka san cewa a kwana-kwanan nan ma sai da suka bayyana cewa za su yanke musu wutan lantarkin, inda kuma a wani jawabin ma ya bayyana cewa Najeriya ta yanke wa Nijar wutan lantarkin. Hakan ne sa a yanzu haka waɗannan ƙalubale-ƙalubalen da suke fuskanta ya sa suka bayyana cewa za su fuskanci ƙalubale guda ɗaya, shine ma'ana su ƙwace ruwan dam ɗin daga hannun Najeriya domin su kawo wa kansu wutan lantarkin. Inda a yanzu haka 'yan Najeriya da yawa sun bayyana cewa haka shine mafitan Nijar, kuma a yanzu haka suna fatan alkhairi ga shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani, ganin yadda yake yi wajen kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin. A yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa a dangane da labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta na wannan ruwan dam ɗin da za a datse wa Najeriya. Ita ma Nijar ta dogara da kanta, ta ringa ba wa kanta wutan lantarki ba tare da Najeriya ta ba ta ba. To mai sauraro, a yanzu haka muna fatan Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi a kan wannan lamarin. Idan ƙwace dam ɗin ne ya fi alkhairi, Allah ya sa Nijar ɗin ta samu ta yi wa kanta wutan lantarki ba tare da ta dogara da Najeriya ba. Idan kuma ba haka ne alkhairi ba, Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Amin summa amin. Domin kuwa ka san cewa a komai abin da ya fi alkhairi shi ya kamata a ringa roƙa Allah ya ba wa mutum, ba zaɓinka ba. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. Haka zalika kuma duk wanda zai fito ya magana yana magana akan cewa ƙasar Nijar ta yi dabara da za ta ba wa kanta wutar lantarki ba tare da ta dogara da ƙasar Nijar ɗin ba. Kai a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Ka dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa.